Tunda ba za ta kare kanta da aya ba, ba za ta kare kanta da hadisi ba, sai dai kattin malaman da suka yi rubutu din suka rubuta kwaba da shirka da kafirci da bid'o'i, ba ta karu da Qur'ani ba, ba ta karu da hadisi ba, sai dai ta kare ta da makirci. Menene dalilin da yasa aka babbako Malam Lawan Triumph a gaba ake ƙoƙarin a haɗa shi da gwamnati? Wallahi tallahi ba wani abu ba ne illa yana karantar da aƙida ingantacciya, wanda wasu kuma wannan aƙida ingantacciyan ba sa so a karantar da ita. Wa Malam Lawan Triumph matsayin malami ne cikin malaman addinin Musulunci da yake ba da gudumawa, kuma ya babbayar da gudumawa wa addinin Musulunci wajen fuffudda ilimi na addinin Musulunci ya watsa ta a duniya. Wannan matsayoyi guda uku dole ka ba wa Malam Lawan Triumph. To me take faruwa da Malam Lawan Triumph da kuma su waye ake wannan dambarwa a Kano? Wannan shine tambaya. Kuma me ya jawo wannan tashin hankali? Na farko, Malam Lawan Triumph, abin da yake faruwa, ya karanta hadisi. Asali rikicin ta faro akan hadisi, wadda wannan hadisin ingantacciya ce, wanda wannan hadisi da ya karanto ta dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai rikicin ta babbako akan wannan, har ake neman a yi muƙabala da shi din. To wannan neman muƙabala akan hadisin sai aka gano zai yi nasara, to sai aka taso akan cewa an haifi annabi da kaciya, an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam da kwalli, kamar yadda wasu 'yan bida'a suke azarbaɓiya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana nema masa daraja koda da ƙarya. Abinda ma ba haka ba ne sai a kawo ta, in dai su suna ganin kamar da su nema manzon Allah daraja ko da ƙarya ne, ko da abun baya rubuce, to za a fa ƙirƙiro a cusa shi cikin tarihi ko a cusa shi cikin hadisi, wai da sunan a nema wa manzon Allah daraja. Mu kuma a cikin aqidan mu na Ahlus sunna ba a ƙarya. Ka bar manzon Allah a inda Allah ya bar shi matsayinsa, kuma ka bar manzon Allah a inda ya bar kansa matsayinsa. Kar ka ƙara, kar ka rage. Shi addinin Musulunci haka take, ba a nema wa mutum daraja da ƙarya. To wajen misalsalansa da ya dinga yi, sai suka ce yayi ɓatanci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kalman ɓatanci mecece ita? Mecece ita? Kaga zagin manzon Allah ɓatanci ne. To ya zagi manzon Allah ne? Bai zagi manzon Allah ba. Menene dalilin da yasa aka babbako Malam Lawan Triumph a gaba ake ƙoƙarin a haɗa shi da gwamnati? Wallahi tallahi ba wani abu ba ne illa yana karantar da aƙida ingantacciya, wanda wasu kuma wannan aƙida ingantacciyan ba sa so a karantar da ita, domin tana sukan wani aƙida su wadda ita wannan aƙidan ta yi karo da Ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine asalin manufar. Inda ba wannan ba, su masu wannan ikirarin a cikinsu ne wani ya ce zai taka wuyan, ya ce in annabi ya hana shi sai ya yi. Ka buɗu baki ka ce manzon Allah ko ya hana ka sai ka yi. To kaga wannan ba ƙaramin rashin ladabi ne wa manzon Allah ba. Ina wannan maganan ta fito? Daga cikin ɗayansu ne. Me aka ɗauki mataki a kansa? Me yasa cikin Kano bata cika da wannan maganan ba har kwanan gobe? Me yasa ba a yi rali akan wannan maganan ba? A Kano ne aka samu mutumin da ya buɗu baki ya kwatanta manzon Allah da raƙumi. Ya ce manzon Allah raƙumi ne. Duk sa'ad da ka ga raƙumi, to ka ji wa kanka manzon Allah ne wannan. Alkarmawi, ga bidiyon nan ai, ya siffanta annabi da raƙumi, wanda wannan raƙumi dabba ne fa, annabi kuma mutum ne, a cikin mutanen kuma ya fi kowa daraja. Inda za ku gane ba wai ana nufin Malam Lawan Triumph da maganan cewa ya yi ɓatanci wa manzon Allah ba ne. Idan ɓatanci ne ake nufi ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan mutumin a cikin su yake, ya kuma yi wannan maganan ya zauna lafiya. Taɓa aƙidan wasu Malam Lawan Triumph yayi, shi yasa suke ƙoƙarin manna masa wannan abu. In kuma ya tabbata akwai wata ƙungiya.
Da ba ta son a taɓa aƙidarta, to aƙidan ya zama ƙarya. In ya tabbata kuma akwai wata ƙungiyar da idan an taɓa aƙidarta ba za ta fito ta kare da aya ba, ba za ta fito ta kare da hadisi ba, sai dai ta kare da makirci. Na rantse da Allah, wannan ƙungiyar bai kamata a yi ta ba. Magoya bayanta in don Allah suke su fita a ciki. Duk kuma wata ƙungiyar da take ɗauke da wani aƙida da ake yaƙan aƙidan, ita kuma tana mai da martani da Ƙur'ani, tana mai da martani da hadisi, ba da makirci ba, to wannan ƙungiyar abin shiga ne. Kuma duk duniya ba wanda Allah ta'ala ya turo mana shi sai manzon Allah. Shi kaɗai Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, idan kun bi shi kun shirya, idan kun bi shi kun shirya. To kuma duk duniya gabaki ɗaya babu wani wanda ya isa ya zare hannunsa ya yi rubutu a littafi wallahi ta zama mana addini, sai in abin ya yi daidai da Alƙur'ani, sai in abin ya yi daidai da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In bai yi daidai da Ƙur'ani ba, bai yi daidai da hadisan manzon Allah ba, ku waina ku buga a shadda, ku waina ta ku buga a shadda. Duk abin da ya saba mana da maganan Qur'ani, mu Qur'ani Allah ya turo mana. Ko da Sheikhul Islam bin Taymiyya mun saba masa akan abin da bai daidai ba, ko da almajirinsa Ibnul Qayyim ba da mu bi shi ba, mun saba masa akan abin da bai daidai ba. Ko da a ce maka wato dukkan malamanmu Bin Baz, Uthaymin, duk malamanmu na sunna sun yi rubutu, muna daidai da inda suka yi daidai da Qur'ani da hadisi. Duk inda suka saba ba daidai ba ne, mun kafurce musu, ba da mu bi su ba. Muhammad bin Abdul Wahhab cikin mu yake, wanda ake jingina mu da sunansa cewa Wahabiyawa aiko, to billahi lazi akwai kurakuransa. In kurakuransa ta bayyana ba da mu bi ba. In wajen da yayi daidai muna tare da shi, ba shi aka turo mana ba. In mun so za mu yi kutubal da dukkansu, mu riƙe Allah, mu riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine aqidar mu. Haka kuma duk wata ƙungiyar da take da wani malamin da yayi rubutu, ya rubuta kwaba ko ya rubuta kafirci, ba karewa za ta yi ba. Ba in an fito da littafin ana bayyana kafircin ciki, ana bayanin kafircin ciki, ta fito ta yi tunziri ba ne. Wannan malamin da kake karewa in ya rubuta kafirci kana kare shi, to ka mai da shi Allah, bai kamata ka bi shi ba, bai kamata ka bi shi ba. Don akwai wasu ƙungiyoyi da suke da malamansu sun yi rubutu, rubutun kuma akwai kuskure a ciki. Wani rubutun kafirci ne, wani rubutun bid'a ne, wani rubutun shirka ne a ciki, akwai kwamacala. Sun fito maimakon su ce wannan ta saba da na Allah, ta saba da na manzon Allah, wanda ya rubutun nan mutum ne, su mata question mark ko su yi mata canceling, su rubuta mata canceling, su yi canceling ɗinta, su cire ta, su nemi daidai ɗin su ɗauka. A'a, malamin nan baya kuskure, ai waliyi ne, dole sai an kare, ba mu yadda ya kuskure ba. Duk ran da ka yadda wani ba zai kuskure ba, to ya zama Allah. Duk ran da ka yadda wani ba zai kuskure ba, ya zama Allah. Ko manzon Allah yakan yi kuskure a al'amarinsa na ɗan adam, amma a al'amarin wahayi baya kuskure. Al'amarin wahayi annabi baya kuskure, in Allah ya masa wahayi baya kuskure. Amma al'amarinsa na ɗan adam akan samu wasu abubuwa ya manta, shi mutum ne. Ina fata mun fahimta. In ka ji ma manzo Allah baya mantuwa, to ya zama Allah kenan. Allah ne baya mantuwa. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa. Allah baya mantuwa, baya mantuwa. Kasancewan annabi dan adam ne shi yasa aka masa asiri ta kama shi. Ka karanta dalilin saukan Falaki da Nasi akan wannan ne. Duk abin da ka yi duk duniya, kar ka yadda wani mutum ya yi rubutun littafi wai ya kwaba, ka zo ka ce da ka kara kwaban. Duk ran da kake jin wani malaminka ko wani waliyinka ko wani shehinka ya zara harce, ya zara alƙalami, ya yi rubutu, ya rubuta shirka ko ya rubuta bid'a ko ya rubuta kafirci ko ya rubuta kuskure, kuma kake jin wannan kuskuren kai da ka kare ta, ga Alƙur'ani ya kuskurantar, ga hadisi ya kuskurantar, kai yanzu kai kana cewa ba kuskure ba ne, to na rantse da Allah ka halaka, ka halaka. Duk duniya Allah ya ƙi kowa face sai ya yi kuskure, saboda Allah shine bai kuskure. Duk cikin Alƙur'ani babu kuskure, duk cikin maganganun manzon Allah babu kuskure. Annabi ma'asumi ne akan addinin Allah, annabi ma'asumi ne.
Dan iya watsi da duk wani malami a duniya, in riƙe Qur'ani, in riƙe hadisi, aljanna dan shiga. Kai baka isa ka ce dan shiga wuta ba. In sake kowa in riƙe Allah, in sake kowa in riƙe manzon Allah, gaya mun wutan da dan shiga. Shine ma na riƙe original ɗin, balle ma in riƙe na wani. Imamu Malik ya ce in kun fa jima yayi magana ta saba maganan manzon Allah ko maganan Allah, ku yi watsi da nawa ku kama na manzon Allah. Imamu Ahmad bin Hanbal haka ya faɗa, Imamu Shafi'i haka ya faɗa, Abu Hanifa haka suka faɗa. Duk duniya ba wanda aka turo mana sai Allah, a sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ta yaya Malam Lawan Triumph ya samu wasu kurakurai ko wasu shirka ko wasu bid'o'i a cikin littattafan wasu, yana karantawa yana cirewa? In gaskiya ne sai kai murna, kai baka gano ba ya gano maka. In ta yi daidai da Qur'ani, ta yi daidai da hadisi, ba gaba da ka yi akan wani wanda ya rubutu ya mutu tuntuntunun ba. Godiya da ka yi wa Allah da ya sa aka gano shirkan ciki, aka gano kafircin ciki, aka gano bid'an ciki, aka gano kurakuran ciki dan a tsere mata. Tun da ya tabbata kuskure ne sai a yi watsi da ita. Amma kai baka ji daɗi ba, kana kallon hakan zai iya kayar da ƙungiyanka, ko kuma hakan zai iya zidda mutuncin wani malaminka da yi wannan rubutun littafin. Kai ba za ka iya ba. Yaya za a yi a karya malam wane? Shine hanyar da za a tsira da wannan. To ka ɗauko ɗabi'an mushrikan farko, kwabo da kwabo, ƙafa da ƙafa. Mushrikan farko da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tunno musulunci, haskenta ya bugo, wallahi tallahi daga lokacin suka ce kai mu za mu yi mitin. Na farko ya da ya daina kawai addinin iya da kakanu dai rushe, ya daina. Su sun gano abin fa kuskure ne. Shine Allah ya ce wajahadu biha wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa. Sun yi musu da gaskiyan, amma zuciyarsu ta tabbatar kuskure ce, ta tabbatar da cewa kuma Qur'anin gaskiya ne, sun tabbatar da cewa abin gaskiya ce, amma wajahadu biha, sun yi musu da ita. An gane? Wastaiqanata anfusuhum, zuciyarsu ta tabbatar da haka. Me yasa suka yi musu da ita, suka yi ja'inja da ita? Zulman wa uluwa, saboda zalunci da girman kai. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Duba ka ga ƙarshen mabarnata. Kai ka yadda kai mabarnaci ne, in abin gaskiya ce ba da makirci ake toshe ta ba. Ina fata mun fahimta. Ainihin gode wa Allah, in ka shiga cikin littattafan Sheikhul Islam bin Taymiyyah ka ciro kuskure, kuma ka kawo aya ka hadisi, sai in karɓi naka in watsar da nasa, shi ɗan adam ne. Muhammad bin Abdul Wahab, ka shiga cikin littattafansa ka gano kwaba, ka kawo aya ka tabbatar da kwaba ne, ka kawo hadisi ka tabbatar da kwaba ne. Ba ya kar ka danyi akan Muhammad bin Abdul Wahab ba, shi bai kai Allah ba, bai kai manzon Allah ba, shi kuma bai isa ya rubuta kwaba mu rufe ta ba. Ba wanda zai isa ya kawo kashin kwaba mu yaɓe ta da filasta, ƙarya ne wallahi. Ina fata muna fahimta. Don haka wannan dalilin da yasa aka yi kan Malam Lawan Triumph ta fi haske bayyana dalilanta. Dalilanta suna da yawa, ta fi haske bayyana. Masu wannan abin su kansu sun san me suke yi, makirci ne. In gaskiya ne, kyan ɗa ya fara sukan gida. Yaya da a yi ina tare da kai a cikin aƙidan kuma a cikin wannan ƙungiyan, a cikinmu kuma a samu wani ya ce zai taka wuyan manzon Allah, kuma kana ta da shi baka yi gogoriyo a kansa ba, ɓatanci ne manzon Allah, baka tashi kai yi zanga-zanga a kan shi ba. Yaya za a yi in gaskiya ne an samu wanda ya fito ƙarara ya ce in annabi ya hana abu wallahi sai mun yi, baka yi zanga-zanga ka ce lallai sai an kama arne an yanka an kashe ba? Yaya za a yi wani a cikinku ya buɗu baki ya ce annabi raƙumi ne? Raƙumi dabba ne, raƙumi dabba ne, annabi kuma mutum ne. Ka kamanta annabi da dabba, kuma ban yi zanga-zanga don wannan ba, kuma ina kallo. In maganan da na faɗa gaskiya ce, ka je ka mutu in ba za ka karɓi gaskiyan ba. Ni daga ganni ba na ƙarƙashin wani, kuma ni daga ganni ba abin da zai hana in gano gaskiya in yi shiru.
Idan wannan maganan ana yi ne in Ahlus Sunna ne suka yi kan wani wanda muna da bambancin aƙida, suka yi mai wannan makircin, sai na musu raddi. Kuma ni kaɗai na in duk duniya za su bi bayan wannan, wallahi tallahi na fito na ce zalunci ne. To abinda na fahimta, ba wai dan aƙidan mu ɗaya da Malam Lawan Triumph bane, abinda na fahimta ce ba wani abu bace, makirci ce, kuma ba wani abu ne. In gaskiya ne, yaya aka yi aka ce Annabi raƙumi ne, aka ce Annabi dabba ne? Jama'a kuna zaune ba ku tashi kun yi zanga-zanga akan haka ba. Kenan yanzu shi yana cikin ku shafaffe ne da mai. Abin da ya yi aika aikan da waɗannan mutane suka yi, a cikin ku aka samu wasu suka yi wannan abun. Ga ɗan anti, dubi ɓatancin da yake yi a cikin Alƙur'ani, dubi ɓatancin da yake a cikin hadisi, dubi inda ya halatta wasu abubuwa. Wani mataki kuka ɗauka kuka halatta jinin ɗan anti? Ba a halatta jinin ɗan anti ba, kuma sannan ake halatta jinin wannan mai karatun hadisan manzon Allah. Mai karatun hadisan manzon Allah maki manzon Allah ne? Mai fassara Alƙur'anin da Allah ya saukar wa manzon Allah maki manzon Allah ne? Ba wani abu bane, kwamacala ne aka kawo, jahilai suka kawo, suka manna wa manzon Allah baya rubuce, ya kore yace ba haka bane. Ai wanke manzon Allah yayi. Ya za a iya wanke manzon Allah daga kwamacala kuma a ce ya ɓaci abin nan, ya ɓaci manzon Allah? Ɓatan manzon Allah abin wasa ne? Kenan yanzu Allah ya turo mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama rahmatan lana, rahama ne gare mu. Yanzu kuma ya zama mun koma da rahaman ya koma sharri. Iya makircin musulmi ya ce maka ka zagi manzon Allah. Iya makircin musulmi in yana jin haushinka ya maka maka zagin manzon Allah, ya bi ka a hankali a hankali, ina ka kauce sai ya canja mata fassara. Kuma daga cikin makircin da mushrikan Maka suka dinga yi manzon Allah kenan. Su sun san shirkan su kafirci ne, sun san abin da suke ba Allah bane yace, kuma sun san hauka suke yi, kuma sun san bautan gumaka suke yi, kuma sun san duk abin da suke din mummuna ne. Amma manzon Allah sun san gaskiya ne, sun san Allah ya turo shi da gaskiya, kuma sun san musuluncin gaskiya ne, kuma sun san addinin annabin ita ce na gaskiyan, nasu ta ƙarya ce. Amma yaya za a yi ya zo yana kushewa? Kenan da a raba su da abin da suka gada iyaye da kakanu. Muhammadu ka daina, bai daina ba. To zo mu ɗan raba addinin mu biyu, yau kai namu, gobe mu yi naka. Yace a'a, na Allah shi kaɗai ake yi, ba a gwamawa da naku, nakun kafirci ne, Allah baya so. Duk yaƙi shine Allah ya saukar da waddu law tudhinu fayudhinun. Sun so ka ɗan sassauta, su ma su ɗan sassauta. Ba wani abu bane illa su karya da'awan, zafinta ya ɗan sauƙi, kar a karya nasu. Iya damuwan shine kar a karya nasu, mushrikan farko, kar a karya nasu, a bar musu addinin su, kar a karya musu, saboda da hujja dai ba za su iya kare ta ba. To don haka a bari a daina tabawa, a rufe ta. Akwai kafirci, akwai hauka a ciki, akwai shirme a ciki, akwai kwamacala a ciki, akwai sun yadda, amma a bari abun ne, kar a taba ta. Su abin da suke so kenan shine waddu law tudhinu fayudhinun. Annabi yaki, suka kai karan shi wajen babban shi. Babban shi ya same shi ya ce, kai yaro, ka bar wannan aikin fa da kake din, kaga mutanen nan kar su cutar da kai, ina fa jin tsoron kaza kaza kaza. Sai ya ce, ya baffa, wallahi in da su ɗauko rana su danne hannun, su danne ni ta ɓangaren dama, su ɗauko wata su danne ni ta ɓangaren haguna, ya ce wallahi ba zan daina ba, saboda saƙon Allah ne. Sai ya lokacin Abu Talib sai ya ji ƙarfin gwiwa, ya ce ci gaba don taimaka maka nima. Shi fa lokacin fa Abu Talib bai fa musulunta ba har ya rasu, amma ya tabbata ɗansa yana kan gaskiya, kuma ba yanda za a yi ya bar gaskiya ya kama ƙarya. Allah ne ya rubuta kawai ba zai mutu ba, ai ba zai musulunta ba. Ya ce zan taimaka maka, ci gaba. Ya kuma taimaka wa manzon Allah, ya ci gaba da da'awan, ya ci gaba da tonan asirin mushrikai. Suka ce to matakin da za mu ɗauka akan Muhammadu shine kisa. Wasu suka ce a'a, ba kisa ba, mu kama shi mu ɗaure shi. Wasu suka ce a'a, mu kore shi. Duk wannan makirci ne. Ka gane, karfa ka je ka hau turban ka kwaikwayi arnan farko, mushrikan farko akan hanyar ɗabi'arka. Su mushrikan farko in dai ba hujja kuma kar a taɓa musu dunkulallen kafircin su, a batta a shafa mata mai, a yi mata abin nan me yake da suna yaɓe. Su abin da suke so kenan. To shine suka ce Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru. Kaji kalman kafirci, makirci Allah ya kira. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, tun lokacin da kafirai suke maka makirci. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka, cewa wasu suka ce a kama ka a daure ka, aw yaqtuluka, ko a kama ka a kashe ka, aw yukhrijuka, ko a kore ka. Wa yamkuruna wa yamkurullah, suna makirto makirci, Allah yana sakanta musu ta hanyar tsiyarsu. Wallahu khairul makirin, Allah shi ne wanda ya fi alkhairin sakayya akan makircin makirai. To kai yanzu me kake yi? Malam Lawan Triumph in ba ya shiga cikin littafin wasu ya tono asirin kurakurai ba, duk wannan rikicin ba za a yi komai da shi ba. Duk wannan abun ba za a yi komai da shi ba. Ni ina aƙidan sunna, in ka samu wani littafi da ake karantawa a sunna sai na ga Ahlus sunna sun yi tunzuri, me yasa yake karantawa? Ya daina karantawa. Me yasa yake karantawa? Ya daina karantawa. Ahlus sunna suka yi ca, ba su kare ta da Qur'ani ba, ba su kare ta da hadisi ba, sai dai ca, kuma sai dai makirci mu wanda yake karantawa. Wallahi na ba sunna ta zama ƙarya, ta zama ƙarya. Ƙungiyar makirci ne, ta zama ƙungiyar makirci. Na daina, ba zan yi ba, tunda ba za ta kare kanta da aya ba, ba za ta kare kanta da hadisi ba, sai dai kattin malaman da suka yi rubutu din suka rubuta kwaba da shirka da kafirci da bid'o'i, ba ta karu da Qur'ani ba, ba ta karu da hadisi ba, sai dai ta kare ta da makirci. Na bari, ba gaskiya a cikinta, na bar sunna, sai in koma kan wani hanyar daban. Ya kamata duk wani magoyin baya ya lura, duk wanda za ka bi shi, idan ka bi shi ba zai iya kare abin da Ƙur'ani da hadisi ba, to bai kamata ba jagoranci a ciki, sai dai a kare ta da makirci. In ba kare ta da makirci ba, to yaya za a yi waɗanda a cikinku suka yi muggan maganganun ba a yi zanga-zanga a kansu ba? Shi ɗin ya aka yi zanga-zanga a kansa, kuma kalman da kai kanka ka fahimta ba ɓatanci, ya yaɓe wa manzon Allah ƙaryan, kuma ya gaya maka cewa ga ababen da ma da ka lura da shi wanda yake tabbatar da abin da yake faɗa ɗin ƙarya ce. Sai ka kama wannan misalin da ya ɗin, sai ka ce ai ya manna wa manzon Allah. Akwai bambanci fa da a ce annabi bunsuru ne ko a ce annabi kaza ne, da bambanci da kuma a yaɓe masa abin. Ya yaɓe, kai kuma sai ka ce ɓatanci, kuma ka fahimci ba ɓatanci ba ce. Kai dai ka binciki zuciyarka, akwai abin da ke cikin ranka. Manufar karfa ya zamanto dan yayi kanka ka gagara karewa, shine manufar. An fahimci wannan bayanin? Shine manufar. Manufa na biyu, bambanci tsakanin Abdul Jabbar da shi. Shi fa Malam Lawan Triumph karatu yake a littafi, bai taɓa ɓatanci wa manzon Allah ba, bai taɓa yin karatu ba face yayi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. In an abaci Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, yana ƙaunar manzon Allah. Abin da ake karantawan daidai ne, fassaran daidai ne, karatun daidai ne, nahawunsa daidai ne, komai nashi daidai ne. Shi kuma wancan, da mu da ku duk mun yadda abin da yake yaɗawa tsiya ce, abin da yake yi tsiya ce. Ya shiga cikin Bukhari ya kekketa, ya yi faffaɗi maganganun da ni ba zan iya maimaita su ba. To wa'annan abubuwa da ya dinga faffaɗansu, ku kanku ya ɓata muku rai, mu ma ya ɓata mana rai, duk musulmin duniya ya ɓata masa rai, sai dai in munkiri wanda baya cikin mu baya cikin ku, wannan shaidani. Kuma zargi mai ƙarfi wasu ne suke so su yi amfani da shi ya wargaza musulunci ya rusa, kamar yadda masussukatul kazzab ake amfani da shi dan a wargaza musulunci. Wanda in zanga-zangan gaskiya ne ma, masussukatul kazzab ya kamata a yi zanga-zanga, a ɗaura arni, a kashe arni, shine ya kamata. To ba a yi a kansan ba. To sai kuma aka kai ga aka yi mai hukunci, aka tsare shi akan ɓatanci da yake wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karfa ya zama mu yi amai mu lashe.
Da tun a farkon me yasa baka bashi kariya ba? Da tun a farkon me yasa baka bashi mafita ba? Sai a yanzu. Kuma yanzu ka dawo ka ce kana neman masa mafita. Shi bai nema wa kansa mafitan ya tuba, ya tabbatar da abin da ya faɗa ƙarya ne, ya gano ya sauka a kansu ba. Yanzu kuma kai kana nema masa mafita. To kenan yadda da ka ji haushinsa na banza kenan, yanzu ka gano yana kan daidai ko? Ya kamata ka fito daidai in kana nema wa Abdul Jabbar mafita, ka zo ka ce to Abdul Jabbar abin da ya faɗa duk gaskiya ne, to sai ka zama irinsa, ka fito ka irin tashi. To amma baka fito kai irin tashi ba, ya zama san annabin na ƙarya ne. A wancan lokacin kayi gwada kana son annabi, mutumin da ya batancin wa manzon Allah kuma ta fito ƙarara aka ce zo ya kare kansa, an ba shi minti 10, ya ce minti 10 ta kasa masa, a minti 10 ya gagara buɗe ko shafi ɗaya karanta har aka ƙare bai iya nuna wajen ba, ya tabbata abin da yake ƙarya ne. Kuma yanzu ka zo kana nema masa mafita da wankakken mutum. A ba makirci, a ba makirci. Dan ji kunya, dan ji kunya a ce ni Ahlus sunna su zo su yi wannan abin, in ɗauki baki kuma in kare ta da me dan kare? Dan ji kunyan magoya baya na su gane ni makiri ne. Mu je karatu, Allah ya sauƙaƙa. Wallahi, wallahi, wannan magana da nake faɗa iya abin da na fahimta kenan. Wallahi, wallahi, wannan magana da nake faɗa tabbas, billahi allazi la ilaha illa huwa, ina faɗanta ne ba dan wani abu ba sai dan in taimaki gaskiya, in taimaki gaskiya.
Kuma malam, wannan mutane ne za ka gane abin sharri ne ko a karatu ko su kan ɗan yanki wani su ɗan tsinci wani magana sai su yi sharri wa mutum haka. Wannan aikin su ne dama.
Abu su mai ce ba adalci ba ne kaga an samu karatunka ba a ɗauko farko ba, ba a ɗauko ƙarshe ba, sai a yanka, sai a yi mata mummunan fassara. Kun san Allah ya hana haka, malaman Ƙur'ani ma sun hana haka. Ko da fassara Alƙur'ani ne, tafsirun harf bil harf, suka ce haramun ne, haramun ne. Ka je ka karanta littafin Al-Mabahith fi Ulumil Qur'an na Manna'il Qattan, za ga ya haramta wannan. Shi yasa ake shiga arna suke irin wannan, ai ɗabi'a ne na arna. Sai je samu fawailul lil musallin, sai ce mai sallah ma wawa ne, Allah da kansa ya ce azaba ya tabbata ga masu sallah. Sai akwai ayan a Qur'ani, bai faɗa ko farkon ba, bai ɗauko ƙarshen ba, ya da ya fahimta? Kai da kanka kai ka san san zuciyar arni ya kai shi haka. Da dai ɗauko farkon ya ɗauko ƙarshen ya haɗa su, da ta rusa duk ma'anan da yake fassara ta ne, sai ya ga ba haka ba ne. To yanzu mutum ya yi wa'azi tsawon lokaci, ka je ka gutsuri wani waje, ka gutsuri nan, ka gutsuri nan, ka gutsuri nan, ka ɓata ta, ka zo ka buɗe wannan wayanka, ka yi shooting a kyamara, ka watsa abin da ka so. Shi mutumin da ya bayanin ba haka yake nufi ba, ka Musa, ka canja masa manufa. Wannan zalunci ne, zalunci ne. Ni abin da nake ji mana tausayi da mu da su wa'yancan ɗin, ni na yadda dukkanmu musulmai ne. Abin kunyan nake tsoro a wajen arna. Arna sun buɗe kunnensu suna kallon mu, muna makirci wa junanmu. Duk arne ya san abin da ake ɗin nan a Kano makirci ce. Kuma yau su sun bar mu, in yaƙi da mu yi, mu yi yaƙin suna so mu rage wa kanmu population. Sun bar mu duk tonon asirin da da mu yi mu wargaji musuluncinmu suna so. Suna kallo. Kuma yanzu mun maida san annabinmu ya zama makirci, da shi muke cimma burinmu. In ina jin haushinka kawai sai in manna maka ɓatancin annabi kawai a kashe ka. Mun maida son annabi ya koma yadda za mu iya huce hasadanmu a kanka, yadda za mu iya cimma burinmu a kanka. Iya makircin musulmi ya jingina maka ɓatancin manzon Allah. Annabi kuma ba don haka Allah ya turo shi ba. Wallahi tallahi masu wannan magana, idan kuna faɗan abin nan ba don Allah ba ne, wallahi za ku mutu. Na tabbata yadda ake mutuwan nan, wani ya buɗi baki ya mugan maganganu ya mutu, kuma wallahi ba zai iya amsa a gun Allah ba. In ka je gun Allah aka tambaye ka wannan maganan da Malam Lawan Turayo ya faɗa, dan Allah tsakaninka da Allah, yana son Allah ko bai son Allah, me za ka ce ma Allah? Dole ka ce na son Allah. Yana son manzon Allah ko bai son manzon Allah? Na tabbata dole ka ce na son manzon Allah. Malam Lawan Turayen musulmi ne ko ba musulmi ba? Dole ka tabbatar da yana musulmi ne. Yayi batanci Qur'ani, yayi batanci hadisi, bai yi ba. Ya shiga littafin ka kake masa makirci, me zaka ce wa Allah? Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mu daina makirci, muna nuna wa arna Mu musulmai mun mai da annabi abin makirci. Annabi ya hana makirci. Allah ya sauƙaƙa. Abin kunya, abin kunya. Allah ya sauƙaƙa. Wa an Anas bin Malik radiyallahu anhu.